Karatu na 166, Kurkukun Lokaci. Wataƙila maganarka haka take, wataƙila kuma ba haka take ba. Amma dai ina ganin mutum ɗaya da zai iya ba mu cikakkiyar amsa abin da muke nema shi ne The Pope. The Pope, ina kyautata zaton shi ne wanda a wannan duniya taku ya tabbatar da cewa kun daina amfani da aljanu. Ban sani ba ko yana da alaƙa da fara amfani da hatimi da kuka yi a wannan duniya ko ba shi da alaƙa. Amma dai ina ji a jikina cewa tabbas yana da sa hannu wajen daina bautar da aljanu da kuka yi. Ganin cewa ko kaɗan Ayak bai fahimci abin da Sima Sigali yake faɗa ba, sai Sima Sigali ya buɗe baki zai ci gaba da masa bayani. To amma Ayak katse shi, wane ne The Pope? Tambayar da Ayak ya fara masa kenan. Bayan ɗan lokaci Sima Sigalu kawai girgiza kai, ga dukkan alamu labarin The Pope ko kaɗan bai yawaita ba a wannan duniya kamar yadda ya yawaita a duniyarsu. Sima Sigalu ya girgiza kai. Shi ne abin da nake ƙoƙarin na gaya muku. Da ni da ku ga dukkan alamu dukkaninmu mutum ɗaya muke yaƙa. Wannan mutum ko ba wani ba ne ba illa The Pope. Ba lallai ku yarda da ni ba a yanzu, to amma sannu a hankali za ku gane sharrin wannan mutumi kamar yadda mu ma muka gane, to amma kuma a lokacin da muka gane tuni mun riga mun makara. Babu abin da za mu yi banda da na sani. Wataƙila amma a yanzu ku lokaci bai ƙure muku ba. Tabbas The Pope shi ne mutum mafi hatsari wanda za ku iya fuskanta. Kuma ina ganin hanya mafi kyau shi ne da mu da ku mu haɗa kai. Ayak ya ji maganganu a kan The Pope, sai dai kuma dukkanin abin da ya ji bai wuce kawai na dangane da tattaunawa da ya ji Abdin suna yi da mutanen ba. Shi ma a nasa ɓangaren yana so ya ji bayani na musamman akan The Pope ɗin. Saboda haka ba zai damu ba don ya ji bayani daga bakin Sima Sigalu. Saboda haka matsowa kusa ya taka daidai gaban inda Sima yake. Sannan suka ci gaba da tattaunawa akan ma wai waye The Pope. Wani abu da Ayak ya fuskanta shi ne yanayin lafazi da kalamai na Sima Sigali gabaki ɗaya sun canja. Yanayin girman kan da yake da shi a da, a yanzu an biyar da shi layi, ko kaɗan babu wannan ƙafafa da yake ji da ita. A yayin da wannan mutane guda biyu suke tattaunawa a waje, a cikin fadar kuwa Abdul ne yake zaune a kan kujera, ya ɗora ƙafafuwansa a kan teburin da yake gaba, ya ɗora ɗaya kan ɗaya, a yayin da kuma yake ƙwanƙwasa teburin da yatsansa. Idanuwansa a buɗe suke, yana kallon gabansa, amma kuma idan da za ka lura za ka ga a cikin dogon tunani yake, ko kaɗan ba gaban nasa yake kallo ba. Sima Sigalu mutum ne wanda yake iya sarrafa izza a mataki na uku. Banda wannan kuma yana da aljani, sannan kuma ma ƙarfin sarrafa domain ɗinsa ya riga ya kai mataki na biyu, inda yake iya amfani da domain ɗin ya kai hari. Mutane irin su Ayak a gaban Sima Sigalu za ka iya cewa kamar kiyasai ne ko kuma tururuwai. Hakan kuma ya ƙara nuna kansa a lokacin da Sima Sigalin ya amfani da domain ɗinsa ya tare harin da Ayak ya kai wa wancan mabiyi nasa. Amma kuma shi ma Sima Sigalin a gaban Abdin a yanzu ko kaɗan bai isa ya ɗaga kai ba. Hakan ba wani abu yake nuna Abdin ba illa ratar da take tsakanin fasaha matakin rank S da kuma fasaha matakin rank S plus. Za ka iya cewa kawai suna ne ya bambanta su ko kuma dai kawai mataki ɗaya ne tsakani. Amma ratar tana da yawan gaske ta yadda shi kansa Abdin ma bai san ta kai matakin haka ba. Wannan canji da ya samu wanda bai yi tunanin zai same shi ba, wanda kuma za ka iya cewa ya same shi ne ta hanyar taimakon Juwaira, abu guda ɗaya kawai ya haska masa. Wannan abun kuwa shi ne a yanzu ya samu wata dama, dama wadda zai fuskanci abokan faɗansa, dama wadda zai nuna musu cewa jiya ba yau ba ce. Saboda haka a daidai wannan lokaci lissafin da yake yi kenan a cikin ransa, ta yaya ne, ta wace hanya ce zai tattare su dukkaninsu a waje ɗaya, Ya kuma fuskance su. Tabbas a wannan kurkukun za ka iya cewa Abdin ya riga ya gama saita kansa, ya kuma gama ƙallafa ransa a yaƙi, yaƙi kuma babban yaƙi. Ko kaɗan ba shi da niyyar bari sai a kurkuku ta gaba ko kuma a wata kurkuku. A wannan kurkuku yake niyyar ya tattare abokan gaban nasa. Tuni ya rigaya ya tura wa Juwaira saƙo cewa a buga ƙugen yaƙi, sannan kuma dukkanin sadaukai da suke cikin garin kowa ya ƙulla ɗamara. Tairan da ita da dukkanin sauran manyan mayaƙansu, Shugaba Sani wanda suna gefe har yanzu ba a shigo da su cikin zagayen kurkukun ba. Da ma mutane irin su Sarki Kilon da kowa da kowa, yara da manya, kowa ya ɗauki makami. A wannan rana Abdin ya riga ya gama yanke shawara, wataƙila ƙarfin izza ne yake ɗibansa, amma ko ma dai meye, Abdin ba shi da niyyar juyawa da baya. Lokaci ya yi, tun yaushe, tun wace rana, tun wace duniya su Munik suke ta kawo masa hari suna yin nasara. Tun yaushe ne suka daɗe suna musguna masa. Tun da fari neman izza ya zo, abin da kawai yake ransa shi ne idan ya ƙasaita ya buwaya ya samu ya koma gida ya saita wa waɗancan mutane layi waɗanda suka kore shi daga gida. Ko kaɗan bai fito da niyyar yaƙar duniya asali ba, ko kaɗan bai fito da niyyar yaƙar su Yunusu ba. Amma kuma sannu a hankali waɗannan mutane su ne suke ta shigowa suna ta kawo masa tarnaƙi. Dukkanin hanyar da ya yi sai sun yi ƙoƙari sun tare shi. A halin yanzu da ya samu wannan dama, za ka iya cewa dukkanin wancan fushi wanda yake cikin ransa tsawon wata da watanni shi ne ya taso ya fashe. Kana kallon tsakiyar idanunsa za ka ga wutar azabar yaƙi tana ruruwa. Babu stadium, babu malaman addini, babu makarantun izza. Daidai wannan lokaci Abdin babu wani wanda yake sawa a cikin idanuwansa ko kuma wanda yake ba shi firgici. Yana jin ƙololuwar izza a cikin jikinsa, ko zai yi nasara ko ba zai yi nasara ba, tabbas ya riga ya gama ƙudurar niyyar cewa sai ya fuskanci abokan gabansa a wannan lokaci. Saboda haka dai ya tura Juwaira wannan saƙo. Abin mamaki, mutane guda biyu su ne suka fi tsaya masa a rai har a yanzu a wannan lokaci. Mutum na farko ba wani ba ne ba illa Yunus. Mutum na biyu kuma ba wani ba ne ba illa tsohuwa. Wancan mutumi wanda ya sanadiyyar tarwatsa kurkukun da kuma canza akalar lokaci. Za ka iya cewa akwai tsohuwar tsana da kuma gaba da fafatawa a tsakaninsu, to amma ba ma waccan tsohuwar adawar ba ce ba ta sa wannan mutane biyu suka fi tsayawa Abdin a rai. Dalilin da ya sa wannan mutane suka fi tsayawa Abdin a rai shi ne Abdin ya samu kusan yaƙini sama da kaso 80% cewa waɗannan mutane guda biyu su ma suna sane da wannan canjin lokaci da aka samu da kuma wannan kurkuku ta kwana 32 da take juyawa. Abin da Abdin bai sani ba shi ne, shin suna bayyana ne a ƙarshen kurkukun daidai lokacin da suka bayyana a cikin garin Abdu a wancan lokaci, ko kuma su ma tun daga farkon kurkukun rana ta ɗaya da juya kurkukun suke bayyana? Wannan kawai shi ne abin da Abdin bai sani ba. Za ka iya yin tunani ka ce ya aka yi Abdin ya samu wannan yaƙini? Saboda dai tuntuni tun farkon kurkukun za ka iya cewa da Abdin da Juwaira duk a cikin kokwanto suke. Babu wanda yake da tabbas a kan zahirin abin da yake faruwa. Shin su Yunusu suna ciki ko ba sa ciki? To amma a yanzu wani abu ne ya faru wanda ya canza. ‘Yan kwanaki da suka gabata, Munik ko kuma a ce mutum-mutuminta ta kawo masa ziyara, ta kuma yi masa magana a kan cewa kada ya shigo da wasu cikin wannan kurkuku. A kan kansa maganar da ta yi masa ya nuna cewa tana sane da abubuwan da suke faruwa, tana sane da su a cikin sihirtacciyar duniya, tana kuma sane da su a cikin garin Abd. Amma ba wannan ba ne ba ya fi ja masa hankali. Ta yi magana a kan Minorita. Idan aka kalli abin ta fuska kai tsaye, za a iya cewa ta samu bayani ne daga cikin sihirtacciyar duniya.
Amma kuma duk da haka Abdin yana ji a cikin ransa cewa tabbas ta samu bayani na kurkukun da ya gabata ne, shi ya sa har ta kawo wannan magana a cikin maganganun da suka yi. Hanya ɗaya kuwa wanda za ta iya samun wannan bayani shi ne daga bakin tsohuwa ko kuma dai daga bakin Yunusu. Saboda haka ba abin mamaki ba ne ba a ce waɗannan mutane guda biyu suna cikin kurkukun ko kuma dai suna sane da abin da ya faru. Abin tambayar kawai shi ne a nan, yaushe suke shigowa cikin kurkuku? Sannan kuma me ya sa tuntuni ba su bayyana kansu ba? Wannan ita ce kusan kurkuku ta uku tun bayan da aka juya. Me ya sa tuntuni ba su bayyana kansu ba? Sai dai kuma a daidai wannan lokaci shi ma Abdin za ka iya cewa irin abin da Sima Sigali yake ji a baya shi ma shi yake ji. Yana ji a ransa cewa dukkanin wani ƙulli da wata yaudara ko kuma wani tarko wanda waɗannan abokan faɗa nasa za su sa a banza zai tashi, domin dai a gaban babbar izza dukkanin wani surkulle lami ne kuma ba shi da wani amfani kuma ba zai taɓa amfani ba. Idan muka matsa gefe kuma a daidai wannan lokaci a can daular Nanata, idan muka shiga cikin wannan daula daidai babbar fadar wannan ƙasa, za mu ga cewa Sarauniya Munik ce take zaune a kan karagar mulkinta. Daidai wannan lokaci babu kowa a cikin fadar sai ita kaɗai. Tana zaune ita ma ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya kuma tana kallon can gabanta. Amma kuma abin mamaki idan da za ka lura cikin idanuwanta ita ma za ka lura ba wai gaban nata take kallo ba, tunani take yi, tunani zuzzurfan tunani. Za ka iya cewa yanayin tunanin da take yi zurfinsa har ma ya haura wanda Abdin yake. Abubuwa da dama sun faru a cikin shekaru da dama. Ta miƙa hannu a hankali. Akwai wani kofi na tangaran wanda yake gare-gare, akwai ruwa a cikinsa a daidai teburin da yake gabanta. Ta ɗauko wannan kofi ta kai ruwan baki. A ɗan lokaci ta ajiye ta kuma ci gaba da tunani. Waye zai taɓa tunanin wannan abubuwa za su faru? Kuma waye zai taɓa tunanin abubuwan za su sake juyawa su kuma koma yadda suke a yanzu? Sarauniyar ta ɗau lokaci tana zaune a haka kafin dai a ɗan ƙwanƙwasa ƙofar shigowa cikin fada a hankali. Ba ta yi magana ba aka buɗe ƙofar aka kuma shigo. Fuskar da ta shigo fuska ce wadda take ta babbar kuyangarta Laruri. Ta ƙaraso har inda sarauniyar take, ta ɗan risina kaɗan ta yi mata raɗa a kunne. Sarauniya Munik ba ta ce komai ba, kawai ɗan gyaɗa kai ta yi a hankali. Kafin dai kuyangar ta fuskanci abin da yake faruwa, ta juya ta fice daga cikin fadar. Ba a daɗe ba aka ƙara buɗe ƙofar fadar, wata siffar ta shigo. Namiji ne saurayi mai matsakaicin tsayi, yana sanye da doguwar riga fara wadda take tana haɗe da hularta, kuma hular tana da ɗan tsayi, ta yo ƙasa ta rufe fuskarsa. Yana tafiya taku ɗai-ɗai, bai tsaya ba sai da ya ƙaraso gaban wannan karaga wadda Sarauniya Munik take zaune a kai. Munik a hankali ta ɗago kai ta kalle shi kafin dai ta kaɗa hannu. Kujera abin mamaki irin tata ta sarauta ta bayyana a bayan mutumin. Mutumin ya ɗan gyaɗa kai kafin shi ma ya zauna, su biyun suka fuskanci juna. Kana gani ka san cewa wannan mutane guda biyu tsarar juna ne, duk da yake cewa ko a cikin fadar Munik ɗin ake, ko kaɗan ba ta damu ba ta samar masa da kujera mai kama da karagar mulki irin tata domin dai ya zauna. Daɗin daɗawa kuma ya zauna ne yana fuskantar ta gaba da gaba maimakon yadda sauran hadimanta suke zama a gefe. Bai jima da zama ba ya janye hular da take kansa. Saurayi ne mai hasken fata da kuma idanuwa kaifafa. Kai idan ka gan shi za ka ce wannan saurayi ba zai haura shekara 25 ba.
Amma kuma cikin idanuwansa da goshinsa akwai alamu na daɗewa. Akwai ɗan alamu na murmushi a gefen bakinsa wanda bai cika murmushi ba. Munik ce ta fara yin magana yayin da ta ja dogon numfashi tare da yin ajiyar zuciya ta ce, "Na yarda da kai, dukkanin kwana ɗaya da muka bashi lokaci ne wanda yake ƙara ƙarfi, idan kuma abin ya ci gaba da tafiya a haka za a kai matakin da ta da ni da kai ba za mu iya tararsa ba. Ina ganin maganarka ce lokaci ya yi da ya kamata mu kawo ƙarshensa." Sai bayan ya ji wannan batu ne tukun sannan ɗan gefen bakin nasa wanda yake ɗauke da murmushi ya juye ya ƙarasa zama murmushin na gaske. Saɓanin a da da yake rabin murmushi kawai. Duk da haka sarauniya, kin ɗauki lokaci ba ki yanke shawara ba. Wataƙila a yanzun ma lokaci ya so ya ƙure mana. Amma dai gwanda mu fara yanzu da a ce mun ci gaba da ƙara ɓata lokaci. Muryar wannan saurayi za ka samu cewa akwai nauyi a cikinta kuma akwai ɗan alamu na kaushi kaɗan. Duk da yake cewa kaushin baya ɗauke da alamu na fushi, amma dai tabbas al'amari ne wanda zai nuna maka cewa mutum ne shi mai yawan shekaru da daɗewa a duniya. Munik bata Musa ba, kawai ƙara yin ɗan ajiyar zuciya ta. Kasancewar dai tuntuni tun da daɗewa wannan mutum da yake gabanta ya riga ya zo ya bayyana mata halin da ake ciki. Ya kuma nemi shawararta akan cewa nan da nan su yi ɗamara su je su kawar da wancan mutumi da ake kira da suna Abdin. Amma kuma a lokacin ba ta yi amanna ba, ko kaɗan ba ta aminta ba da wannan jawabi. Sai dai kuma a ƙarshe ta riga tuni ta yi da na sanin waccan shawara da ta yi. A yanzu yana da mutum uku a ƙarƙashinsa wanda tuni suna iya sarrafa domain. Juwaira, Ayak, Tyren, daɗin daɗawa ga kuma shi kansa. Ba na tunanin a yanzu na ma san iyakacin ƙiyasin ƙarfin izzarsa, domin tabbas ya haura ƙarfin waɗannan mabiya nasa. In ji Munik tana magana ƙasa-ƙasa kamar kanta take yi wa magana. Saurayin da yake gabanta ya girgiza kai. Mutum biyu ne a ƙarƙashinsa wanda suke iya sarrafa domain. Juwaira har yanzu ba ta samu fasaha matakin rank S ba, kuma har yanzu ba ta iya sarrafa domain. Amma idan muka yi sakaci ita ma ta samu domain ɗin, akwai matuƙar yiwuwar fasahar da za ta samu ta zamanto cewa ta ninninka ta ragowar Ayak da Tyren. Wataƙila ta kamo matakin izzar da shi yanzu Abdin ɗin yake kai. Tabbas a lokacin damar da muke da ita za ta ƙara raguwa. Zai yi wahala da ni da ke mu iya cimma abin da muke nema. Hatta a yanzu ita Juwaira ta yi amfani da wata hanya wadda ni kaina ban fuskanci wace hanya ba ce. Ta samar da babbar fasaha. Fasahar ba lallai ta kai matakin rank S ba tunda ba ta da domain, amma kuma tabbas ta haura matakin rank A. Ina kyautata zaton kaɗan ne daga cikin mabiyanmu a yanzu za su iya kawar da ita. Lokaci dai mun riga mun ɓata shi, amma kuma har yanzu muna da sauran damammaki. Abokin faɗanmu bai san za mu shiga ba, bai kuma san ta ina za mu shigar masa ba. Saboda haka wannan ita ce babbar dama da muke da ita. Da dandadawa idan dai har da ni da ke muka fito da dukkanin ƙarfin da yake ƙarƙashinmu, muna da yaƙinin yin nasara sama da kaso 97 a cikin 100. Amma kuma duk lokacin da muka ci gaba da ɓatawa, zai zamanto cewa wannan dama da muke da ita ta ci gaba da raguwa. Sannan kuma ba kya ganin cewa idan kika ci gaba da ɓata lokaci, abokanki daga Citadel za su zo neman rayuwarki? Kar fa ki manta suna sane da abin da kika aikata. Duk tsawon wannan shekaru kina cikin kurkukun lokaci. Aiki ne suka turo ki Amma kuma ba ki je kin sanar da su halin da ake ciki ba. Daga lokacin da suka rigaya suka sa idonsu a kanki, ina mai tabbatar miki kin fi ni sani ba za ki ci gaba da samun damar aiwatar da abubuwan da kike yi a nan ba. Jin ya taɓo ɓangaren da ya fi mata ƙaiƙayi, ɓangaren Citadel, Sarauniya Munik ta cije haƙora. Za ka iya cewa tabbas tana cikin tsaka mai wuya, wanda idan ban da wannan mutum da yake gabanta, babu wanda ya san takamaiman irin halin hatsarin da take ciki. Mu haɗu a karatu na gaba.